Salatu wassalamu ala nabiyyina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'du, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sako na ko neman yafiya zuwa ga ainihin mutanen ƙasar Nijar akan wata kadiyya da ta faru kwanakin baya lokacin da Dr. Jaki ya kirkiro wata fitina a ainihin ƙasar Afirka, wadda wasu gurada ko in ce wasu ɗan daudu da wasu garadan almajirai wadda suka tashi wai sun kawo mishi taimako, wadda akwai wani mutumin Nijar wadda shi ma ya zo ya yi wasu maganguna marasa daɗi, wadda da muka gani muka ɗan mai da martani akan maganan. Wallahi yan uwa da yawa, wasu ta text, wasu ta call, ba zan iya cewa iya mutum nawa ba, suka ce ya wasu baki da baki ma kamar ƴan ƙasar Nijar a cikin ƙasa, wadda idan muka haɗu suke cewa wani irin bidiyo ne haka da suke akan ainihin kasansu, ba ma ban kaɗaita zuwa kan malamin su kaɗai ba, na ce kasansu bin ma ɗauka akwai masu ilimi da suka yi karatu ba, amma ya din faɗa musu haka ko ya din yi haka, maganan ta ɗan yi zafi, wadda don Allah don annabi ku yi haƙuri. Wato zamiya ce da kuma haushi. Ka san wani abu in ka zo, shi yasa Allah yake shi mana in an maka abu ka rama gwargwadon yadda aka maka. To wani sa'in in ka zo ramawa sai ka zarce. To ba abin da ya fi alkhairi illa kai haƙuri. Idan kai haƙuri, Allah sai ya musanya maka ci, kamar yadda Allah ke faɗa mana, idan an zalunce ku, ku rama gwargwadon zaluncin da aka muku, ko ku yi haƙuri. Wa in ahqabtum fa ahqifuhunna bimithli ma uqibtum wa la in sabartum fa huwa khairul lisabirin fasbir kama sabara illa billah. To kaga wannan shi yasa da hakurin muka yi, muka daure, muka rufe ido, kaga da bai kai ma a ce na ainihin zagi kasan baki ɗaya ba. Kuma kasa ce mai alkhairi, kasa ne mai albarka, kasa ne mai tarin malamai. To ɗaliban ilimin cikin kasan da malamin kasan da al'umman kasan baki ɗaya, a waccan kalman da na yi na cewa ban ɗauka akwai ma wadda ya yi karatu a kasanku, na ɗauka ku iya tallan magani kawai a kuka sani. To don Allah ku yi haƙuri. Wato a haushin wannan mutum ne kawai da irin maganansa da ya zo yi ya sa na ainihin irin wancan maganan. Don Allah ku yi haƙuri, ku yafe mini, kar ku ji haushina. Ku yi haƙuri, kun ji? Ina son da ku yi haƙuri, kamar yadda Allah yake ce mana a cikin Suratul Araf, ko Suratul Araf aya ta 153: "Wallazina amilu sayyi'ati thumma tubu min ba'di wa aminu inna rabbakum min ba'diha laghafurur rahim." Wallazina amilu sayyi'ati thumma tubu, wanda suka aikata wani aiki mara kyau, thumma tubu, suka tuba, min ba'dihi, daga baya, wa aminu, suka yi imani, inna rabbakum, da ubangijinsu, min ba'dihi, a gaban na baya, la ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai yafiya ne. To Allah ya gafarta mana, Allah ya yaye mana matsalolinmu da damuwoyinmu albarkacin darajar annabi da Kur'ani. A wannan shine nake so, ina neman gafaran ku da yafiyan ku akan wancan maganan da na yi. Don Allah kara wani ya sake kira na akan wancan maganan da na yi, na ce mutanen Nijar ban ɗauka suna da karatu ba. Wannan kuna da karatu, kuna da shehinnai, kuna da ainihin waliyai da malamai a ƙasanku, wadda kawai ban ɗauka akwai irin wannan gubar cutar a cikin ku ba ne nake son in faɗa, sai ban faɗi hakan ba. Ban faɗi hakan ba. Don Allah a yi haƙuri, wancan kalman a ɗage ta, a ɗage ta, a ɗage ta. Qala rabbi ighfirli wa li akhihi wadkhilna fi rahmati wa anta arhamar rahimin. Ita wannan ayan ma a cikin suratul ainihin Araf take. Don Allah da matanku da mazanku da yaranku, Akan wancan maganar da na yi, don Allah baki ɗayan ku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Nijar kuna da malamai, kuna da kuma ainihin ilimi, kuma kuna neman ilimi sosai sosai. Wallahi kuna neman ilimi sosai, wadda ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a kare ainihin kawunan mu, mu 'yan ɗarika ne, da kuma kare ainihin aƙidan mu, ta kai da muke so mu mai da martani zuwa ga masu aƙidan wahabiyanci da mutazalanci, ya sa muka yi wannan maganan, muka yi jam'i ma ga kasan baki ɗaya. To don Allah a ɗaga mana kafa, a mana haƙuri, a ɗaga mana kafa, a mana haƙuri, a yafe mana. In Allah ya yarda irin wannan ba zai sake ainihin kasancewa ba da faruwa ba bi iznillahi ta'ala. Ku yi haƙuri, Allah ya gafarta mana kuma baki ɗayan mu. Allah ya suturta mu, ya karrama mu, ya martaba mu, ya kara wa kasan ku albarka, ya kara wa kasan mu albarka, ya kare ku da sharrin makiya, sharrin mahassada, sharrin munafukai. Allah ya kara wa kasan tattalin arziki, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani, da ma mu kasan mu Najeriya, Allah ya kara mana, Allah ya haɗa kawunan musulmai, Allah ya haɗa hankulan mu, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani ni'ima da dukkan wani alkhairi Allah ya sanya ma kasashen mu bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fitintunu da matsaloli Allah ya yaye mana, Allah ya taimaki shugabannin mu baki ɗaya bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malamin mu, shehinan mu, waliyan mu cikin ainihin kasan, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya karfafe su, ya kara musu kuzari, ya kara musu ainihin lafiya da tsawon kwana, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Wannan kalmar da ni na janye ta, kuma ina neman kuma a ranku ku janye min wannan kalmar. Baki ɗayan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wadda na janye, na janye, wadda kawai raddi ne kawai ta ɗan so haushi ne kawai ya sa ne wannan maganar, wadda kawai ku yi haƙuri. Ba ko bin ce haushi ba, ka san kai ma kawai na ɗan ji haushin mutumin ne kawai kaɗan. Ko bin ce ma na ji haushin shi ba, zahiri haushin sa na ji, ba wani maganar ɓoye ɓoye. Ba wani maganar ɓoye ɓoye, amma ya wuce. Ya wuce kaman ba a yi ba. Dole a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Na gode. Allah ya haɗu dukanmu, ya gafarta mana albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.